Gaba ɗaya. Saboda haka kasuwar Mile 12 tana da mahimmanci sosai 100% da ciyar da al'ummar jama'a, musamman Afirka, ba ma Najeriya kaɗai ba, domin a kasuwar Mile 12 za ga mutane daban, akwai mutane jihohi daban-daban daban, akwai Inyamurai, akwai Hausawa, akwai ƙabilu daban-daban, akwai kuma jama'a daban-daban. Saboda haka kasuwar Mile 12 tana da mahimmanci 100% domin da ci da al'umma, domin idan abinci shine wani abu, idan ba abinci a rayuwa to fa ba za a rayu ba. Kuma kasuwar Mile 12 kasuwa ce kowa ya santa, kasuwa ce ta sai da kayan abinci. Saboda haka tana da muhimmanci sosai a Najeriya, tana da muhimmanci sosai a Afirka, musamman West Africa, domin akwai baƙi da suke shigowa su kawo kaya ko sai kaya, baƙi daga Ghana, daga Niger, daga Benin, daga Togo da sauransu.
Idan ana maganar ƙabilu daban-daban da suke cikin wannan kasuwa, haka akwai ƙabilu daban-daban, Hausawa, Yarbawa, Inyamurai.
Na farko dai akwai ƙabilu daban-daban: Hausawa, Yarbawa, Inyamurai, 'Yan Tibi, Tafa da shauran wasu ma ƙabilun na yammacin Afirka. Alhamdulillahi, mun samu haɗin kai sosai da al'ummar jama'a, domin a kasuwar Mile 12 insha Allah muna da doka dai, kowa san dai ba da ka haɗa ƙabilu daban-daban daban-daban daban ba a samu ɗan matsayar rigingimu ba, rigingimu na kasuwanci ko rigingimu na zamantakewa. To alhamdulillahi, shugaban kasuwar Mile 12, Alhaji Shehu Overall gaba ɗaya, Alhaji Shehu Usman mai girma, da ya zauna dukkan executive, kuma mun ba shi goyon baya, kuma mun yi doka dukkanin ɗan adam, dukkanin mutumin da muka samu a kasuwar Mile